Wato dukkan tambayoyin da aka rubuto, in dai na samu damar duba su gaba ɗaya, to zan rinka ba da fifiko ne ga tambayar da na san tana da alaka da darasin da aka yi, ta yadda idan na biyo su a jerance, ko da ban karasa su gaba ɗaya ba, na iya riƙe wanda suka shafi darasin zuwa darasi na gaba. Amma wanda ba su shafi darasi ko ba zan ansa su ba sai in ba tambaya ko ɗaya sai su. Sannan in lokaci ya cika ba a ƙare su ba, ba wani bashi na cewa nan gaba zan yi bayani a kansu, sai dai in an zo darussan su kuma ayi. Saboda galibi wani lokacin sai wani ya tambaya ya fitar da mu daga mawdu'in mu mu shiga wani abu daban. Dan saboda tambaya ita take zama cikon darasi. Wani lokacin mutum zai iya faɗin abu a darasi a guje, sai tambaya ta fito da abin fili. Idan mutum ya bayyana a gare ka yana aikata ayyukan shirka, to menene hukunci akan haka? Ka gane mutum na aikata shirka, abin da zaka yi shine kai masa nasiha ya daina shirka. Saboda galibi mutum na iya aikata shirka ya jahilci cewa ma shirka ce. Aikin da ke kanka a wannan lokaci, sai kai masa nasiha ta hanya mai kyau yadda zai fahimce ka, ba ta hanyar rigima ba. Kar ka ce masa kai mushriki ne. Idan ka ce masa kai mushriki ne, shi kuma bai san wannan abin da ya shirka ba ne ba, rigima za ku yi ta yi yanzu, ba zai taɓa fahimtar ka ba kuma. Ya kamata ka fahimci wannan. Akwai mutane da dama sun yi abubuwa lokacin annabi, gashi abin shirka ne, amma annabi bai ce musu shirka ba ne ba. Ga sahabban da suka ce da annabi sallallahu alaihi wa sallam, ija Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwat. Wannan hadisin zai zo nan gaba cikin wannan littafi. An fito yaƙin Hunain, hadisin Abu Waqid Al-Laythi ya ce daga cikin mu akwai sababbin shiga musulunci, sai suka ga kafirai na ɗaukan makamansu suna ratayewa jikin wata itaciya da nufin in an yi hakan za a samu nasara a wajen yaƙi. Sai su sababbin musulunta nan suka cewa annabi, ija Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwat, mu ma samar mana wata bishiya da za mu rinka rataye makamanmu kamar yadda kafirai suke da irinta, mu ma don mu ci nasara. Kaga sanya rataye makami jikin bishiya da kudurin za a ci nasara in an yi haka menene? Shirka ne. Amma suka faɗa annabi cewa yi mana haka mu ma. Annabi bai ce bai shirka kuke, sai ce inna hasunan laqad kuntum kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Annabi ce kun mutafarkin wanda suka gabace ku, abin da kuka faɗa shine kwatankwacin abin da banu isra'ila suka ce da Musa yayin da aka tsamar da su daga sharrin Fir'auna. Sun biyo ta wani ƙauye sai ga waɗansu mutane na bautar gumaka, sai suka ce da Annabi Musa ija allana ilahan kama lahum aliha, mu ma samar mana waɗansu 'yan gumaka da za mu rinka bauta musu kamar yadda wannan 'yan ƙauyen suke da gumakansu. Sai Annabi Musa ce innakum qaumun tajhalun, ku har yanzu jahilai ne. Bai ce ba ku mushrikai ne, bai ce ba innakum qaumun mushrikun, sai ce innakum qaumun tajhalun. Haka annabi Muhammad bai cewa sahabbansa ku mushrikai ba ne ba, sai yake nuna musu wato ƙarancin fahimtar tauhidi ne yasa suka yi wannan. Da haka idan mutum yayi shirka, ka san musulmi ne karraba ba ma guje ba, amma ga na waɗansu ayyuka na shirka, to baka ce masa kai mushriki ne. Abin da zaka kira shi ku zauna da shi kai masa nasiha, wani abin nan da kake fa ga matsayinsa, bai dace ba a ce kai musulmi kana yin wani ayyuka da za su kai ka ga shirka. To da haka da haka ka ja hankalin mutum har ya fahimta ta hanyar nuna masa ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗakar da shi da sauransu, da kwadaitar da shi zuwa inda ake karatu da sauraron wa'azi. Wannan duk aikin ka ne. Idan har Ubangiji ya shirye shi, to irin ladan da kake da shi yana da tarin yawa. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Kuma ba a gajiyawa, dan kayi yau yaki baya hana gobe ka maimaita, bayan sati ɗaya ka maimaita, kuma baya hana ka taimake shi wani lokacin da waɗansu ababai na buƙatar rayuwa. Wannan duk zai sa fahimci gaskiya. Kar ku ɗauka cewa dan an ba mutum kuɗi ya bar bid'a ya shiga sunna, ko an ba mutum kuɗi ya shiga musulunci ya fita daga kafirci, wa musuluncinsa bai yi ba ko sunnarsa ba ta yi ba. Duk wanda ya fahimci haka ba ya fahimci addini ba daidai ba. Ka duba Abu Sufyan, ka duba Safwan ibn Umayya, an zo yaƙin Maka, an buɗe Maka, annabi ke cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Abu Sufyan ɗin fa bai musulunta ba, amma saboda hikimar kira ta annabi, Abu Sufyan na cewa shi kansa ina zai shiga yau ya gudu, sai ji ana cewa wai wanda ya shiga gidansa ma ya tsira. Annabi na ba da shela da babban murya, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. A'a, sai yake mamaki, duk da haka bai musulunta ba, aka kama shi a matsayin ribataccen yaƙi, aka tafi da shi har wajen yaƙin Hunain. Waɗansu sun ce a hanya musulunta, waɗansu sun ce a da aka je Hunaini aka tara kayan ganima da aka samu mai yawa, sai a ware raƙumai kaza 10, 20, sai annabi ce a ba Abu Sufyan. A waro waɗansu, annabi ce ku ƙara Abu Sufyan. Aka ba Abu Sufyan. Safwan bin Umayya shi ma aka ba shi raƙuma, a ba shi 10, a ƙara 10, sai da aka ba shi kusan raƙumi 100 a wannan yinin. Yace ba wanda na tsara a duniya irin annabi, ya ce amma bai gushe bai yana mun kyauta har sai da na ji na fi kowa ƙaunarsa. Da ƙarshe ce ka ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Saboda haka akwai wanda sai da yayyafi zai shiga addini, to sai a masa yayyafin. Eh, kuma ba yanda za a yi mutum ya shiga musulunci farko ka ce imanin sa ka imanin Abubakar, ba zai yiwu ba. Wane shi ko ya daɗe ma a ciki ai ba zai samu ba. To ba yanda za a yi ka ce mutum ya shiga musulunci farko musulunci ya nuna. A'a, karatu yau da gobe ke sa ya nuna. Kai kanka ai ba lokaci ɗaya ba kake nuna, karatu yau da gobe zai sa ka nuna. Ƙyale shi shigo ko dan kuɗi din ne, amma kar ka ƙyale shi da jahilci, sai ka koyar da shi, karantar da shi da faɗakar da shi, shi zai sa ya shigo dan kuɗi, amma da ƙarshe sai niyya ta canju. Haka ake buƙata a musulunci. Saboda haka ko da mutum na cikin bid'a ya kama da ihsani da kyauta da menene dan ka jawo da shi suna, ya halatta. Ko mutum na cikin kiristanci ko yahudanci, da kyauta da menene da bashi aiki ya sa har ya shigo musulunci, duk ya halatta. Kar mu ɗauka wai wa'azi kaɗai ke shirye da mutane, akwai wanda sai an ba su kuɗi. Lokacin da annabi ya wannan rabon raƙuman ga su Abu Sufyan da su Safwan bin Umayya, manyan sahabban Madina su suka riƙa cewa yaya gashi mu mun zo da mu aka yi balahira, aka je ina, aka je ina, amma za a zo a raba raƙuma ba mu. Sai annabi ya tara su, ya ce yanzu ko mutanen Madina ba kwa san kowa ya koma karkararsu da ƙauyensu da garken raƙuma, ko ku koma da annabi cikin garinku, wanne bi muku daɗi? A ba ku raƙuma ko ku tafi da annabi unguwarku? Sai suka fashe da kuka da murna da daɗi, ba abin da ya fi wannan daɗi ai a ce. Amma da ko sun damu, haɗin dai daga cikin suna cewa wa qad kuntu fil harbi zatu dra'i falam u'ta shay'an wa lam umna'i. Ga na zama ni ne barde a wajen yaki, amma gashi an zo rabon ganima, ni ba zan ce an bani ba, ba kuma zan ce an hana ni ba, wato an bashi dan kaɗan kenan. To don haka aikinka shine fahimtar da ɗan uwanka musulmi da yake cikin shirka dan ya gane, fahimtarwa kuma bil hikmati wal mau'izatil hasana. Idan an ce hikima ba ana buƙatar laushi ko da yaushe shi da hikima ba, a'a, istikdamil uslubil munasib fil makan al munasib ma'a mura'ati zarfi zamani wal makan. Dole wannan shine hikima, ya kasance kayi amfani da hanya mai dacewa a daidai lokacin da ta dace, to shine hikima. Wurin da ya dace a yi zafi sai a yi zafi, hikima kenan. Wurin da ya dace a yi sanyi sai a yi sanyi, hikima kenan. Wurin da ya dace a yi kyauta a yi, hikima kenan. Amma dan sai su fahimci hikima shine kullum a lallaba, ba haka ba ne ba. Akwai wanda sai ka buɗe wuta zai fahimta, akwai kuma wanda baya buƙatan buɗe wuta, a hankali yake buƙata, ba ya jahilci abin, faɗakar da shi zaka yi. Wancan ko malami ne, daga kai sai shi a soro sai ka buɗe masa wuta, ya san gaskiya ya kauce mata da gangan, baya buƙatar lallashin sa. Amma wancan ko jan shi aka bashi addini a burkice, ba wani rigima da zaka yi, ko ya taso da faɗa sai ka nutsar da shi. Haka ake buƙata, wannan shine hikima. Eh? Shine tare da kiyaye zarfin zaman da zarfin makan. Kowane gari da yadda ya dace kai wa mutane magana. Kuma kowane gari kila akwai ilimin da ya shahara. Akwai lokacin da ilimi kaza zai shahara a wuri kaza, duk ilimin ka in baka san wannan ilimin baka zo garin, kai ba malami ba ne ba. Idan sun zo karatu kar ka ɗauka wai wannan karatun ya kawo su naka din. A'a, wanda suke da shi suke so su ji ka san shi ko baka san shi ba. In har ka san shi to ka iya ba su sabo su yadda, in baka san shi ba za su taɓa yadda ba. Yanzu in ka samu taron hafizai kai ta jan muku tasar kai menene ta za su yi aya, wannan koran Qur'ani ne, matuƙar baka jan aya daidai. Amma in ka ja doguwar aya daga farko zuwa ƙarshe za a yi kabbara ko ba a san me kace ba. Yanzu an yarda da duk abin da zaka faɗa. To shi sa in ka tarar da gari haddan Qur'ani ta fi yalwa a garin, mahaddata sun shahara, to ya zanto ka kware a Qur'anin. Da an jima duk abin da yake son aya ɗaya ka jawo biyar in ka san su, to za a rikice da kabbara kuma za a yarda da abin da zaka faɗa. Amma matuƙar ka zo ayoyin ba sa jawuwa, kana aya tana janka, ba za ka yi labari ba.
Ina son ƙarin bayani game da yadda kake cewa wai Ubangiji na da hannaye guda biyu. Ba ni da ƙarin bayani sama da wanda na faɗa. Na kawo maka aya cikin Suratul Ma'ida, Ubangiji ya ce wa qalatul yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce wai hannun Allah marowaciyar hannu ce. Sai Allah ce gullat aidihim. Wannan munin addu'a ne gare su. A nan gurin ƙarya suka yi iri biyu. Ƙaryar farko suka ce Allah hannu ɗaya gare shi kuma ɗayan ko mai rowa. Sai Allah ce gullat aidihim, mummunan addu'a ce wannan akan su. Sai ce bal yadahu mabsutatani, ba hannu ɗaya ba gare shi, biyu ne, kuma biyan masu kyauta gaba ɗaya. Yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa yadda ya so. Da haka ya tabbata cikin hadisi annabi ya ce inna Allaha la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam. Ubangiji baya bacci kuma dama bai dace a ce yayi baccin ba. Can ƙarshe ya ce da daddare na shimfiɗa hannunsa danwa mai zunubin rana ya zo da daddaren a karɓi tubansa, da rana yana shimfiɗa hannunsa dan me mai zunubin dare ya zo da rana a karɓi tubansa. A koyaushe ƙofa a buɗe take. Yunfiqu kaifa yasha. Allah ya tabbatar wa kansa hannaye guda biyu, ya tabbatar yana da yamin kuma la akhadna minhu bil yamin wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Abinda ake cewa shine dole ka yadda yana da hannaye guda biyu, sai dai shin irin naka irin nawa ne? A'a. Yaya suke? Ba wanda ya sani sai shi. Yaya siffar su, yaya girman su, launin su, yaya suke? Duk wanda ya ce ma ga yadda suke ƙarya yake yi, dan Allah bai faɗi yadda suke ba, amma ya ce akwai su. Yanzu abin da ke wajibi a kanka a kai namu yadda akwai su. In matambayi ya ce yaya suke, sai mu ce wannan Allah kuma bai sanar da mu ta hanyar wahayi ba. Amma in muka kore muka ce babu su, yanzu kenan mun yi jayayya da abin da shi ya ce akwai su, mu mun ce babu su. A antum a'lamu amillah? Ku da Allah din waye ya sani? Shi ya ce akwai, ko kun ce babu. A antum a'lamu amillah? Can a wani wurin sai Allah ce wallahu ya'lamu wa antum. Shi Allah sai sani, amma ku ba ku sani, me kuka sani ku kuwa? Da haka dole ku tsaya akan abin da ya baku labari akai. Ya ce akwai, dole ka yadda akwai, amma bai faɗa ma siffar su ba, bai faɗa ma girman su ba. To wannan sai ka yadda baka san siffar su ba, baka san girman su ba, ka jahilci haƙiƙanin su, amma ka yadda akwai su. Ai a nan gidan duniyar kama za a baka labarin wani gari ka yadda akwai shi, amma baka san haƙiƙanin sa ba tunda baka taba zuwa ba, ko a hoto baka taba ganin sa ba, amma tunda an baka labari ka yadda me akwai shi. Yaddar ka akwai shi, baka zuwa ka ce a'a ni ban yadda cewa akwai ba tunda ban taba zuwa ba. Sai ce kaga jahili, idan baka taba zuwa ba kuma shi ne sai zan to ba za ka yadda ba. To haka ba za ka ce yo ai ni ba zan yadda Allah na da hannaye ba tunda ban san su ba ta hanyar, sai a ce wannan kuma ya zama shirme kenan. Ku gane cewa ka'ida muhimmiya Ibnu Taymiyya ke faɗa, yake cewa al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi zati. Al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi zati. Me ma'anar wannan magana? Ma'anar wannan magana ya ce magana game da siffofin Allah reshe ne na magana game da zatin Allah. Magana game da siffofin Allah reshe ne na magana game da mai zatin Allah. Yanzu kowa ya yarda Ubangiji yana da mai zati, amma shin zatinsa irin naka ne, irin nawa ne, irin nasu ne? Zaka ce me? A'a, saboda me? Laisa kamislihi shay. Wannan shine hujjar da ka dogara da ita. Ka yadda akwai zatin, amma nan take kuma ka yadda ba irin na kowa ba ne, nashi ne shi kadai. To kuma dole ka yadda da reshe shine me? Ka yadda dole yana da siffofi. Kamar yadda ka yadda yana da zati, ka yadda yana da siffofi. Kamar yadda kace zatin ba irin na kowa ba ne, to haka siffofin ba irin na kowa ba ne ba. Shine maganar. Amma idan ka ce ka yadda akwai zati amma kuma baka yadda da siffofi ba, matsayinka matsayin wanda ya tabbatar da gundugulan zatin da bata da sifa. Ko dan adam ne kace na yadda akwai mutum gashi sunan shi Zaidu, amma baya da hannu, baya da kafa, baya da kun, baya ji, baya gani, baya magana, baya kaza. Yanzu dan Allah wannan yaya kai da shi kenan? To sai kace Allah yana da zati, dan baka iya cewa baya da zati, amma baka yadda yana magana ba, baka yadda yana ji ba, baka yadda yana gani ba, baka yadda yana iya san abu ba, yana iya kin abu ba, baka yadda yana bayarwa, yana hanawa, yana da hannu, yana da duk abin da ya ka ce duk baka yadda da wannan ba.
Ka tabbatar da gunduguilan zati da ba ta da sufofi. Yaban Allah kai ko kushe shi kai, ko kuma sai ka zo ka tabbatar da wani ɓangare na sifa ka rushe wani ɓangare. Sai ka ce na yadda Zaidu yana da zati, amma hannu ɗaya gare shi ba biyu ba, kafa ɗaya gare shi ba biyu ba, kunne ɗaya gare shi ba biyu ba, ido ɗaya gare shi ba biyu ba. Ka tabbatar da wani sashi, ka yi me? Ka rushe wani sashi. Yabansa kai ko kushe shi kai? Tawaya ka tabbatar masa. To haka ne wanda suka sai yadda da sufofin nan guda bakwai, sun yadda da kudura, sun yadda da irada, sun yadda da as-sam'u, sun yadda da albasaru, sun yadda da alkalamu, sun siffofi guda bakwai sun yadda da su, amma ba su yadda da sauran ba. Kaga sun tabbatar da wani sashi, sun yi mai, sun rushe wani sashi. To da wata hujja ka tabbatar da wancan? Abin da ka faɗa wajen tabbatar da wancan shine za a kafa ma hujja da shi wajen tabbatar da sauran. Dai idan ka ce na yadda yana ji, yana gani, yana magana, amma ban yadda yana da hannu ba, ban yadda yana da irada, ban yadda yana da mahabba ba, ban yadda yana da sifa ta al-ghadab ba, ban yadda yana da kaza ba, ban dukkan rushe sauran, amma ka yadda da as-sam'u da al-basaru da al-kalamu da al-iradatu, ka yadda da waɗannan. Sai in ce da kai to shikenan, ka yadda yana ji, ka yadda yana gani, me yasa ka ki yadda cewa yana da hannaye kamar yadda ya tabbatarwa kansa? Sai ka ce da ni to ai hannaye sifa ne na dan adam, idan na ce yana da hannaye na siffanta Allah da dan adam kenan, dan haka na ki yadda in yi hakan. To ni kuma sai in ce da kai yo ai Allah dan adam ma yana ji yana gani, kuma Allah ne ya faɗa, inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, kuma inna Allah kana sami'an basira. Shi ma dan adam yana ji yana gani. Yanzu idan ka tabbatar ma Allah ji da gani, ka kwatanta shi da dan adam, dan haka sai ka kore masa ji ka kore masa ganin, dan kar ka kamanta shi da dan adam. Sai ce a yo ai jin da na tabbatar masa daban da irin jin dan adam ne, ganin da na tabbatar masa daban da ganin dan adam ne. Jin dan adam yana da iyaka, abin da yake kusa yake ji, in ya nesa baya ji. Ganin dan adam yana da iyaka, abin da ke gabansa yake kusa ke iya gani, amma abin da ke bayansa ko damunsa baya iya gani sai ya waiwaya. Amma ganin Allah ko ina ne, jin Allah kuma yana jin komai ne. Yadda yake jin sautinka haka yake jin motsawar kifi a ƙarƙashin teku, haka yake jin motsin gaiwa a cikin taɓo, haka yake jin tsuntsu a sama, haka yake jin mala'iku a ko'ina, haka yake jin ƙaran faɗowar kowane ganye da ke saman kowace bishiya. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sai in ce yawwa, haka nake so ni ma. To ni ma na yadda da wannan daɗi a kanka, na tabbatar masa da hannaye da kamar yadda tabbatar kansa, amma ba irin nawa ba, ba irin naka ba, ba irin na kowace halitta ba, samfurin hannun da shi ya baiwa kansa sanin yadda yake. Yadda ka yadda jinsa ba irin na dan adam ba ne ba, yana ji, ganinsa ba irin na dan adam ba ne, yana gani, maganarsa ba irin ta dan adam bace ba, har yana magana kuwa wa kallama Allahu Musa taklima. To haka duk na tabbatar masa siffofin da ya tabbatar wa kansa, amma ba irin na dan adam ba ne. Ka'idar ni da kai duk iri ɗaya ce, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad hal ta'lamu lahu samiyya. Duk ka'idar ɗaya ce ni da kai. To sai yayi yaya? Yanzu ni da na tabbatar da sauran ba da son zuciya na tabbatar ba, da aya na dogara, da hadisi na dogara. Kai da ka kore su da me ka dogara? Ka ce baya da hannu, sai na ce to me yake nufi da bal yadahu? Sai ka ce ai kudura yake nufi. Daga ina ka samu wannan fasaran? Daga ofishin annabi ko daga ofishin sahabbai ko tabi'ai? Ka yi shiru har duniya ta tashi ba za ka iya kawo mun wani sahabi ko tabi'i ba, ba ma annabin ba, da ya fassara ayar da haka. To waye maka wahayin? Dole kai tsurutsu. Shin cikin musulman da suka rigaye ka, annabi ko sahabbai ko tabi'ai ko tabi'i tabi'in, akwai wanda ya fassara ayan a haka? Za ka yi shiru. Dole ka ce akwai ko babu. In ka ce akwai, zan ce a ina? A Bukhari, a Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, cikin Muwatta na Imam Malik, Muslim. Ba za ka taba kawowa ba har sai raƙumi ya fita daga cikin ƙofar allura ba kawo ba, har sai ranan da jaki ya ƙaho baka kawo ba.
To dole ka ce eh ko babu. Idan ka ce eh akwai, zan ce kawo. To ka san babu, sai ka ce a ba wani sahabi da ya rigaye ni. To waye ya rigaye ka? Dole kila ka ramo wani malami ka ce ai malam wani a cikin tafsiri kaza ce kaza, malam wani, sai in tambaye ka da malam wanan nan da ka ambata, a ɗauke shi a sa sikeli, ga sahabbai, ga annabi, ga tabi'ai, ga tabi'ut tabi'ina, a sa sikeli, wa ya fi wani tsoron Allah, wa ya fi wani ilimi, wa ya fi wani sanin abin da za a siffanta Allah da shi? Shi wannan malamin duk ya fi su ko su ne suka fi shi? Idan ya ce ya fi su, kaga ya zama mahaukaci, ba zan tsaya in ci gaba magana da shi ba, kuma ya zama wani iri daban, ba abokin magana ba ne, tababbe ne, yana bukatan a sa shi a turu. Dole ya ce sun fi shi. Sai to tunda sun fi shi, ka sallama da ilimin annabi da sahabbai da tabi'a da tabi'u tabi'ina, ka ƙyale wannan malamin. Ya yi kuskure, Allah ya fi masa, ni da kai mu taru mai masa addu'a, amma mu kama abin da annabi ya rayu a kai shi da sahabbai da tabi'ai. Wallahi in kai haka an huta. Ba malamin da zaka yi wa haka, wallahi sai ka kai shi bango, ya rasa inda zai sa kanshi. Shi yasa da suka san zaka yi wannan tambaya sai suka rufe ƙofar tambaya. Yanzu yadda za mu tsaya ku tambaye mu, ku more, ku rubuta wani ma har da bakar magana. Ai ko mun laushin magana ba za ka tambaye malamin ka ba, yana can wancan sashin, ɗaya sashin, in ka san a ɓangaren hannun hagu yake, wallahi ba za ka tambaye shi ba. Dama shi ya rufe ƙofar tambayar, ya ce duk wanda ya ce wa shehin sa dan me, to ba zai rabota ba har abada. Haka ce wa sallimil amra lahu la ta'tarid walau bi isyanin ata idan furid. Yace sallama masa gaba ɗaya, kar ka ce dan me, ko sabo yayi ƙyale shi, kai dai bishi haka. Irin tarbiyyar da suka bayar kenan, dan kar ka tambaye su, san in ka tambaye su zaka kure su. In ba tsoro ba su buɗe filin tambayoyi mana, wallahi ba za su iya ba. Sun san za ka kai su bango, su buɗe filin tambayoyi kuma su baka hujja, amma ba za su kai labari ba. Sai dai ka kasance a gaban su kamar ruwan gawa a wurin mai wanke ta. Ba za ka taɓa kai labari ko ba za ka fahimci addini ba. Kai shekara 40 kana bauta a ƙarƙashin sa, ba za ka fahimci addini ba. Kuma duniyar da baka samu duniya baka samu lahira ba, dan yana mutuwa duk tsufanka ba kai ne zaka zama halifansa ba, sai wa ɗansa. Ma'ana kai kamar an halitte ka dan ka zama bawan gidan. Uban tun yana saurayi kake ƙarƙashin sa, kake masa bauta, kake masa hidima, a gaban ka aka haifi 'ya'yan, ka ɗauke su, suka yi maka fitsari, suka yi maka kashi, suka yi maka amai, ka katse musu majina. Uban ya mutu kuma su zo kuma wai kuma dole ka bi su suma. Kai bawan gidan ne wai. Kamar da Ubangiji ya halicce su su dan su yi shugabanci da shehinai, dama an halicce su dan wannan. Kai kuma tun da aka halicce ka an halicce ka muridi, ba yanda za a yi ka ci gaba kai ma ka zama shehi. Akwai adalci a wannan? Tilka idan qismatun dhiza. Ina ga sai mu dakata a haka, sauran tambayoyin nan da suka rage mun a hannu za mu tashi a kansu a darasi na gaba tun da duk sun shafi tauhidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.